Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu dai za mu iya cewa lamarin mutanen TikTok sai an haɗa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa kwatsam ana zaune sai gashi wata daga cikin waɗanda suke harƙallar TikTok ta fitar da tsiraitin fitaccen jarumin TikTok ɗin nan, wato Gfresh. A yanzu haka dai tana can tana ta tuttura wa mutane tsiraicin Gfresh. Idan ba ku manta ba, a watan da ya gabata ne aka fitar da tsiraicinta ta hannun tsohuwar matar Gfresh, wato Sayyada Sadiya Haruna, wanda bacin Sayyada Sadiya Haruna ta fitar da bidiyon tsiraicin Gfresh, sai gashi kuma Gfresh ɗin ya shirya da Sayyada Sadiya Haruna, har ma ya saki matar shi, ana tunanin cewa zai auro Sayyada Sadiya Haruna ya kawo ta gidansa. Daga nan ne fa abun ya fara, inda ita kuma Babiyana ta sha alwashin cewa sai ta tona musu asiri daga Gfresh ɗin har shi har ita Sayyada Sadiya Haruna, wanda yanzu haka ita Babiyana ta saka maƙudan kuɗaɗe ga duk wanda ya samo mata bidiyon tsiraicin Sayyada Sadiya Haruna ko kuma na shi Gfresh ɗin. Kwatsam tana zaune tana yin TikTok ɗinta sai wani ya yi mata magana, wanda ya tura mata bidiyon tsiraicin Gfresh, wanda yanzu haka ta yi iƙirarin cewa tana da shi kuma za ta sake shi nan ba da daɗewa ba. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, ta sanar da hakan a shafinta na sada zumuntar TikTok, wanda ta yi alƙawarin sakin bidiyon nan ba da daɗewa ba, inda shi kuma Gfresh ɗin yanzu haka ya fito ya ce idan ta saki wannan bidiyo sai sun haɗu da ita a gaban kotu, wanda ita kuma ta sha alwashin cewa